To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, kuma barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin mata. Shirin mata shirin da ke zuwa muku daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Shirin mata shirin da ke duba kan zamantakewa, abubuwan da suka shafi mata, muhimman batutuwa, iyali, yara, tarbiyya da dai sauransu, inda muke gayyato manyan baƙi domin tattauna da su kan maudu'in da muke ɗauke da shi, wani lokaci kuma mu yi tattauna ta cikin gida. Sunana Fa'iza Yakubu Aliyu, wacce zan kasance mai jan ragamar shirin kamar kullum tare da abokiyar aiki
Adama Garba Kaugama.
To masu kallon mu, kafin mu tsunduma cikin shirin, kasancewar shirin namu na yau yayi babban kamu, muna tare da babban bakuwar mu inda za mu tattauna kan wannan maudu'in da muke ɗauke da shi, wato maudu'i ne kan wato ƙungiyar wato agaji ta gaggawa, inda za mu tattauna kan wato yadda aka ma kafa ƙungiyar, kasancewar bakuwanmu ita ce wato jagoran ƙungiyar. Amma kafin mu bayyana bakuwanmu da kuma wannan ƙungiya, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo kuma shirin zai ɗora a dakace. To madalla masu kallon mu, barkanmu da cikin shirin mata, inda kamar yadda na gaya muku a cikin wato shimfiɗar shirin cewa maudu'in na yau shine wato ƙungiyar wato agaji ta gaggawa wanda ake ce agaji, wanda ake ce ma wato a turance NGO. Kasancewa muna da ƙungiyoyin daban-daban a ƙasar mu, wanda wasu ma da ba 'yan ƙasan ba ne suka kafa, wasu kuma 'yan ƙasan ne wato suka kafa. Inda yau mun samu bakoncin babban bakuwar mu, wato Dr. wato Hadiza Gana Muhammad, wacce ita ce za mu tattauna da ita a ɗakin wato shirye namu. Barka mu da shigowa, Adama. Barka da shigowa, Dr. Hadiza Gana Muhammad.
Barka, Dr.
Na'am Adama, yau shirin namu yayi babban kamu.
Wannan haka yake.
Wato za mu tattauna da Dr. Hadiza Gana Muhammad. To Dr. Hadiza Gana Muhammad, na san masu kallon mu za su ji wace ce Dr. Hadiza Gana Muhammad ma tukunna.
Okay. Dr. Hadiza Gana Muhammad yarinya ce daga Niger State.
Na'am.
Ko dai mata.
Akila ta fara ko daga yarinya har ta kawo matakin matar.
Daga Niger State. Ta tashi a Abuja. Makarantar ta Abuja, primary school, secondary school duka Abuja. Iyayenta sun haɗa Abuja. Kuma sun yi aure a Abuja, kuma muka yi girma a Abuja. Amma na yi first degree ɗina a Ibrahim Badamasi Babangida University, Lapai. Ya sai na yi masters in English Literature, University of Maiduguri, University of Abuja. Sai na yi postgraduate diploma in education, University of Maiduguri. Sai na koma kuma na yi PGD Social Work, University of Keffi, da kuma masters Social Work, University of Keffi.
Na'am, masha Allah.
So ana kan learning every day.
Na'am, to masha Allah. To wato kasancewa ke ce wato founder ta wannan ƙungiyar, wato ƙungiyar wato Na Hina Ganan kenan ko?
Hina Gana. Gana.
Wato ƙungiya ce kamar yadda muka sani aka ce NGO, ƙungiya ana nufin ƙungiyar ba da agaji, wanda wani lokaci personal ƙungiya ce ta mutum ɗaya, wani lokaci haɗin gwiwa ne, wani lokaci ƙungiya ce ta cikin ƙasar, wani lokaci ma daga wasu ƙasashen ne ake kafa ƙungiyar a zo a taimaka. To za ki dan bayyana mana ya ƙungiyar nan take?
Ok, Hina Gana Foundation agaji ne da Allah ne kawai ya san dalili da ya zaɓa min wannan hanya. Because ya fara lokacin da ban ma san ina NGO ba. Lokacin shekara na 19, ina Ibrahim Badamasi Babangida University. Akwai tukunyan da lokacin da na samu admission zan tafi school, kakana sai ta bani wani tukunya, tukunyan kuma na da girma.
Girma, na'am.
In which ba student pot bane.
Pot, na'am.
So da na kai school, muna nan muna zama dai, tukunyan zan rasa me zan dafa a ciki.
Saboda girman shi.
Yes, saboda girman shi, because ni kadai ne kuma roommate guda ɗaya ko guda biyu. A hankali dai sai na fara dafa shinkafa. In na dafa zan rarraba, in rarraba, in rarraba ma neighbors. So su ma sai suka ce, "A me yasa kullum zaki yi abinci Sai ki yi da yawa kina rarraba?"
Sai ki da yawa.
Na ce ban sani ba, kawai dai na gan gashi ko maza ba mama ba wannan da ke dafa muku abinci.
Wato dai kin tashi da son kyauta.
Yes, so sai na fara ina rarraba haka, na ci gaba.
Har na kai 300 level, sai na fara, lokacin da aka dan fara social media, na fara posting. Ina dan na yi haka san dan posting. So mutane suka ce, "Kina sai da abincin ne?"
Abinci ne?
Na ce, "A ba na sayarwa, kawai dai na rarrabawa ne da nake yi." A haka a haka mutane suka fara contacting ina, suka ce suna so in fara musu volunteer, in fara taimaka musu a NGO ɗinsu. Lokacin ban ma san me NGO ba, ban ma san me NGO ke yi ba. Na dai san uncle ɗina yana aiki a NGO, amma ban ma san me NGO ba. Ni dai kawai I just love to do what I'm doing.
Ba wai don kin ga wani yana
Yes, kawai ina yi ne, ban ma san me nake yi ba, ni dai kawai ina yi ne. Wani lokaci sai in dafa abinci in je prison in ba su, wani lokaci in je street, kawai dai ina yi ne. Wani lokaci in yi kunun aya, wani lokaci in yi zobo, wani lokaci kawai in na dan samu kuɗi haka sai in yi. So gradually sai na fara kuma I focus more on street children because tashiwa, eh, mun tashi da iyayenmu, amma akwai wani irin impact da ba mu samu ba na soyayya. So I was like, in ni da nake nan da iyayena ina jin haka, ya kuma street child?
Na ga waɗanda ba su da iyaye, na'am.
Yes, ya kuma street child, ya suke ji, ya suke feeling, ya suke coping? So that's abin da ya sa na focusing on street children da kuma marayu. So haka dai muna nan muna zuwa, ina ta volunteer. Na yi volunteer ina ga ma more than five NGOs at the same time. Haka kuma in suna da aiki.
Lokacin kina university?
Yes, ko da na gama. So in suna da maybe outreach haka, sai ki gan ba zan je empty ba, sai na yi abu azin. Sai akwai ran da na faɗi ma da kula a hanyar Area 1 because na yi kunu, ba su gaya min in yi ba, kawai I just feel okay, as volunteer ni ma baran dan riƙe abu, na yi kunu.
Allah sarki.
So na riƙe kulan, muna tafiya, mai mashin kun san da suke tuƙi, haka dai na faɗi, kunu na duk suka zuba a ƙasa.
Subhanallahi.
So na kwakwashe dai da kasan, haka na kai IDP. So shi the owner of the NGO da ya gani sai ya ce, "A'a, kin zo da abu." Na ce, "To ya zan zo empty handed, tunda kuma IDP za mu tafi, dole ni ma in dan riƙe abu in ba su."
Riƙe wani abu.
So yana ta godiya. So haka dai nake yi, nake ta yi, ina supporting, ina ma wannan volunteer, ina ma wannan different NGOs. Lokacin I didn't even think wai ni ma abin da nake yi NGO ne, you understand? Kawai I was just doing it. So in 2019 muka yi wani book launch. A haka dai abu ya faru, sai na ce ma kaina, kai, the passion and the fire in me ba the same ba ne da all the NGO da nake gani, because I can see the fire, like I can use the last card da nake da shi in yi wannan abun, amma ina gan them, they are not like that. So sai na ce ma kaina, why not read about this? So on browsing, I saw that I'm actually doing what NGO does, which is taɓa rayuwar mutane. So I just told myself, let me just be on my own. That was 2018. Sai na ba wata friend ina kuɗi ta mun registering. Na ce, at least let me register it. Sai bata mun ba. So 2019 sai na sake repeating, na sake Na sake yi.
Kika yi.
So abinda ya bring about Hina Gana Foundation kenan. Kuma tun lokacin har yanzu muna nan, we are getting stronger and we are waxing very well. So
Na'am, to masha Allah.
Masha Allah.
Na'am. To wato kasancewa yanzu kamar yadda kika faɗa, akalla dai tun 2019 kika kafa wannan foundation Kuka yi registering.
Muka registering. Yes, amma ya fara existing tun 2008 lokacin da nake university.
Na'am, to masha Allahu. Amma lokacin da kika registering 2019 Till date.
Kika registering, yes.
Na'am, to a wannan foundation din, kamar yadda kika ce yara da marayu kaɗai kuke taimakawa, ko kuma a'a, har da mata da ba su da mazaje, har da kila marasa lafiya da sauransu?
Ok, a lokacin da na fara, strictly yara a street nake focusing because yara ne da basu san direction ɗinsu ba, basu san where they are heading to ba. Gradually muka move into orphans. Na fara picking marayu. Wani lokaci za mu je yaran da an yadda su, za mu je mu ɗauke su mu kai gidan wata mama mai kula da su. Time to time za mu ɗan kai mata support. A haka dai muna nan muna yi. Gradually na fara ɗauka yara daga streets ina sa su a makaranta, because na believe that at least in sun ɗan yi makarantar nan, their mindset zai ɗan canja about rayuwa.
Will change,
Then gradually na move into prisoners, na fara je prison and all that. Then in 2016 ko 2015 ne wani abu ya faru. Wata mata Na watching when she lost her life in the process of childbirth. So wannan abin keep on haunting me, haunting me, and Yes, and I slept, na yi mafarki like ina program amma mata masu ciki ne all around me.
Yana ta damun ki.
So da na tashi, I was asking myself, what is the meaning of this? Na yi analysis, na analysis, sai na yi coining Birth a Child program. And kuma a duka Nigeria, I can boldly say Hina Gana Foundation is the only foundation da ke Birth a Child program. So Birth a Child program din na mata ne da ba su da ƙarfi. Kisan wani lokaci mata masu ciki.
Mata masu ciki kenan,
Kisan wani lokaci rashin kuɗin ne ke sa sai ki ga mata su ce za su haihu a gida because suna tunanin expenses da za su kashe na asibiti.
A gida da sauransu, na'am. Na asibiti.
So haka dai ana nan, so na coining wannan Birth a Child program.
Ba shakka.
A program ɗin nan nakan taimaka ma mata 100 masu ciki. Mun yi first edition, second edition, third edition.
Masha Allah.
This year za mu yi fourth edition on 25th of April 2026. So wannan Birth a Child program, mukan ba su kayan haihuwa Kyauta.
Kyauta.
Mu sa cord clamp, mucus extractor, baby clothes, baby cap, pampers, pad, duka dai kayan haihuwa da zai enable din su birth a child.
Duk dai kayan
To kin gan with this kayan haihuwa zai dan rage musu tunanin ya zan je asibiti.
Kashe kuɗi, Na'am.
Kuma sometimes nakan sa musu ma kuɗi a cikin envelope in haɗa musu da kayan haihuwa din na zuwa asibiti din.
Na zuwa asibiti, Na'am, masha Allah.
Though na san some of them may spend it, amma still that is all the effort we put towards making the society a better place. So gradually kuma na including widows, because na gan widows are another set of human that are going through a lot psychologically.
Suna fuskantar
Gaskiya ne.
So a haka dai Yes, na including widows, muna taimaka ma widows.
ƙalubale a rayuwa.
So yanzu dai a haka za mu ce muna street children, muna orphans, muna widows, muna prisoners, muna pregnant women. So abubuwan da muke look at.
To Su wa'innan mutanen da kuke zuwa kuke taimaka, ku kuke zuwa kuke nemo su, ko a'a su suke kawo kansu su zo wajen ku don neman taimako?
Okay, so Hina Gana Foundation, motto ɗinmu is "Every human being deserve undiluted love." And the reason I use that motto shine I'm not concerned about just helping, I'm concerned about grassroots. So muna zuwa ne kauyuka in the six area councils. Muna zuwa kauyuka inda mun san wahalan nan na wurin, mutane na neman taimako, inda muka
Suna neman taimako.
Ku je ku binciko su.
san Yes, mu je mu binciko su. Ina da agent, ina da mutane da nake aiki da su in different different area council. Su ne suke zuwa su nima mutanen da suka san ko an ba su pencil dai sun san
An musu wani abu.
Sun san za su zai musu amfani.
Yes, so haka muke yi, ana nemo su sai su cika form.
Na'am.
Za su cika form ɗin kuma muna signing ne so da kar a yi duplicate, because za mu iya samun mutane su kai 1000. So muna signing, so haka dai.
Ok, har da form kuke da shi? Sai mutum ya cika form za ku taimaka?
Yes, muna da form. Sai ka cika form, yes, sai ka cika form. In ka cika form ran program din da form din zaka shiga venue. Yes.
Ok, na yi tunanin idan kun je ne kuke ba da taimakon. A ok, akwai procedure.
Akwai Procedure. Kamar yanzu tun da zamu yi na 25th of April wannan shekaran zuwa February, yanzu zamu je mu rarraba forms. Za mu ba da forms to the different zonal wannan da za su taya mu neman mutanen nan. So in mun bayar, kin gan it will enable them because za su sa passport, za su sa hotunan mijinsu, za su yi all the, so it will give them ample time su sa wannan, su filling form din su riƙe. Kuma muna ba su colored ones da aka yi signing, ba photocopy ba, because in mun yi photocopy still they can duplicate it. So on the day of the program, that is your access code to the venue.
Za ka shiga ranar ne za ku raba musu abin da za ku raba musu.
Yes.
Na'am, kamar yadda kika faɗa, kika ce kuna yin shi a wato six zones kenan. Aikin ku iya birnin tarayya Abuja kenan? Iya Abuja kenan yake, ko kuna ko hannayen ku na isa wasu
Ko ina?
No, tun Da muka fara, because Hina Gana Foundation, just like I said, tun da muka fara ba wanda ya sponsoring.
wuraren.
Ni ne nake yi da kuma mutane kusa da ni, sai ki ga wani Ni nake ɗaukan nauyi.
Ke ke ɗaukan nauyin ba ki da wani to Amma ta ina kike samun kuɗin shiga da har kike yin wa'innan abubuwan?
Allah.
Na'am.
Amma ba taɓa neman taimako a wajen gwamnati ba?
Ko wasu
Kusan wani lokaci akwai several time da na yi ƙoƙari na yi ma mutane magana, Nakan kai musu form, in kai musu magazine so da su gani. Kuma in kana bi na a social media, za ka gan aikin da muke yi.
Irin aikin da kike yi, na'am.
So akwai some people naturally za ki ga on their own za su ce, "Dan Allah zan siya miki buhun shinkafa, zan siya miki wannan, zan yi wannan."
Na'am. Kina samun irin wannan taimako kenan.
Eh, ina samun irin wannan taimako. Amma kuma wani lokaci sai ki ga mutane ma da kika je kika approaching, akwai lokacin da na approaching wani, na gan yana da ƙarfin, because these are people that ba su ki su kashe miliyan 1, miliyan 2 kawai a zaune ana wannan ba. Na approach, na ce, "Ga shi, dan Allah ka taimaka mana, ga program." Ya ce a'a, shi kuɗin da yake da shi na giya ne.
Subhanallah.
So akwai challenges like Zaka gan abubuwa in kana humanitarian work, zaka gan abubuwa.
Ba na taimako bane ba. Kala
An kuma tunda abin da nake nan, abin da na fara ne a lokacin da ban ma san ina yi ba. I'm not really desperate. Kuma wannan abin da na yi ya buɗe kofuffuka da ni karan kaina ban san ya aka yi ba. So I'm okay with that. Kuma tunda is something that I intend to do har ran da na bar duniya, kuma ina addu'a ran da zan bar duniya a ce yara na akwai mutum ɗaya a ciki da zai ɗauka wannan aikin ya ci gaba. I'm okay. It's not about the short term run. Kin gane? It's not about the short term, it's about the long term run, so that you are doing what you are happy about. Akwai lokacin da zaki ga wani zai ce ga 500 ki yi. Kin ga? So gradually za mu kai lokacin da mu za ma neme mu.
Haka ne.
Kamar most of the awards da na samu, akwai award da na samu as Humanitarian Personality of the Year in 2023. Bana nan, wani ne ya ce, "Je page din matan nan ka gan abin da take yi."
Take yi, na'am.
Ya je aka ce, "Ai wannan matan deserve to be the face of humanitarian 2023." Bana country, an neme ni, an neme ni, sai suka je Facebook suka neme ni. Ban gan message din ba, suka je under comment section dina suka rubuta, "Dan Allah duba inbox ɗinki." Na duba inbox, naga suka ce they want me to be the face of humanitarian in 2023. Haka na tafi. When I was talking about Hina Gana Foundation, wannan ya ce, "Aya, na ji sunan kina because I have appeared in several newspapers." Kuma duka wannan abun ana kira na ne ba sai na biya ba, in which wayansu sai sun je sun biya.
Suke, na'am.
Sai suke yi. So abinda foundation din ke mun, alhamdulillah, yana bubbuɗe kofuffuka. Kuma muka da na zama face of humanitarian 2023, da na zo na je 2024, suka inviting ina, suna son zama ambassador ɗinsu. Wanda aka ba face of humanitarian 2024 ya biya more than 15 million, amma ni ban biya ko naira ba.
Kuma baki biya ba, su da kansu.
So I'm really okay.
Aikin ki ne ya kai ki wannan matakin.
Yes, I'm really okay. And kuma I feel in kana abu mai kyau, you don't have to be desperate wai kana neman wannan.
Sanin
Aikin ka yayi magana.
Sosai kuwa, Sosai.
Aikin ka yayi magana. Zai ɗauka lokaci because I keep saying akwai NGO, akwai passionate NGO, akwai mutanen da they don't care about the pains that they go through, suna pushing ne su je extreme just to help people. So I can say Hina Gana Foundation, I am that individual that is just passionate. Allah ne kawai ya samu wannan tausayi.
Kina son abun.
I'm just passionate because na ma fara lokacin Yes, na fara ma ban san ina yi ba.
Ba kina yin shi bane da wata manufa, kina yin shi ne saboda kina son ki taimaka.
I was doing without knowing ina yi. You understand? So I'm just so passionate. Bana so in zama dalili ko na haɗu da mutane yanzu, bana so in zama dalili ce a wannan yarinyar ta causing mun wannan abun a rayuwa. Ko friendship muke yi, I try as much as I can, I should be a support system to you, not to bring you down or not to castigate you. So I just feel duniyan with love, everything will be a better place. So if we as human beings da muna da family, muna da iyaye, muna da mutane, we are feeling this way, come to talk about the street child da ba su da iyaye, they are just on the street, sun tashi da safe, they are on the street.
Wanda ba su da iyaye ko ba su da mazaje,
So shi yasa wani lokaci ko na je na raba abinci, sai ki gan suna murna, san dinga runguma su, ina runguma su, ina runguma su, because maybe some of them ba su ma receiving hug from their
Na sarki. Sosai.
Iyaye ba.
parent in a long while. And during COVID, when I was doing that, ina runguma su, ana ta ce zaki samu COVID, zaki wannan. To mutanen da basu ma yi haka ba su suka kama COVID, amma har yau ban kama COVID ba because I'm just innocently doing it without knowing I'm doing it.
Kuma Allah ya tsare ki.
So it's a good thing.
Na'am. To masha Allahu, Dr. Hadiza, ina ga zamu je mu numfasa, idan mun dawo kuma shirin zai dora. To masu kallon, fata kuna bibiye da shirin, kuna ganin yadda shirin yake kasancewa, inda zamu numfasa, idan mun dawo shirin zai dora. Dakace mu.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin mata wanda ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Idan yanzu kuke kasancewa da mu, muna rukuni na biyu na shirin inda muke tattauna ta da Dr. Hadiza Gana Muhammad. Barkanmu da dawowa. Adama, barkanmu da dawowa. Na'am Dr. Hadiza, kamar yadda kika faɗa, kika ce cikin yaran ki ma kina son kafin ko da bayan ranki a samu wa'inda za su ci gaba, wanda za su keeping legacy ɗin kenan, wanda za su ci gaba daga inda kika tsaya. To zuwa yanzu cikin 'ya'yanki kina jin akwai wa'inda suke lura da abin da ke kuma tun yanzu sun fara nuna alamun suna son abin da ke kuma suna son su gaji abin da kike yi?
Eh, so just yanda na faɗa earlier, akwai mutanen da kawai dai Allah ya ba su wannan passion na taimakawa. So yara na guda uku, namiji ɗaya, mata biyu. Sometimes nakan kai su outreach su gan abin da ke faruwa a rayuwa. So na farkon da na ƙarshen, eh, za su yi, kin gane, za su yi, za su taimaka and all that, amma wanda zan ce she can go to the last saboda tausayi, na biyu, because ko yanda take treating mutane, sometimes in na ga yanda take abu ce Allah sarki, ashe haka nake, because she can, ko ta ga abu zai kona ka yanzu, za ta tura ka ta sa hannunta ya kona ta.
Allah sarki.
So you can see you can see the tausayi as in
Ta tashi da wannan
Tun tana yarinya.
Tun tana, she's just 10, amma she's someone that in na kalle ta she will do a lot because tausayin kawai is inbuilt. Amma kin ga na farkon da na ukun, eh, za su yi, amma not passionate.
Ba dai kamar ita ba.
Yes, not passionate. And kuma shi yasa na ce NGOs da muke da shi yanzu, akwai mutanen da eh suna son yi, suna yi, amma akwai mutanen da are just passionate, are extreme.
Zuciyarsu tana so.
Zuciyarsu kawai Allah ya biya sa musu wannan abun da suna da tausayi da can go to any level su yi wannan abun. So yes, they are following very well.
To su ɓangaren, bari mu je ɓangaren iyaye. Su iyaye sun mara miki baya kuma sun baki goyon baya akan wannan taimako da kike yi?
Ok, lokacin da na fara a 100 level, 200 level precisely, na tuna ina roundabout a Niger State, Lapai. So abinci na duk sun kare saboda na gama rabawa.
Kin gama raba mutane.
Kuma that was just 2 weeks da na yi resuming. So sai na Yes, da na gama lecture sai na kira babanmu, sai na ce mishi, "Hello baba."
Karar da abinci.
Ya ce, "Mommy, ya kuke?" Dan yana kira na mommy saboda ina da sunan maman shi.
Na'am.
Sai ya ce, "Ya kuke?" Na ce, "Ina lafiya." Sai ya ce, "Ya makaranta?" Na ce, "Baba, makaranta lafiya, amma fa akwai matsala." Ya ce, "Me matsala?" Na ce, "Abinci na ya kare." Ya ce, "Kai, sati 2, ya aka yi?"
Sati
Ya yanke wayan. So kuma mama na bana cika kiranta lokacin because na kira ta za ta damu ne, tunda she cannot be of help very much. A haka dai nake ta moving rayuwa dai, ina ta moving rayuwa. So ko da na zo bayan na haihu, ina da yara, na ci gaba da yi. Akwai lokacin da ni nake dafawa. Ni ne zan nema kuɗin, ni ne zan dafa, ni ne zan packaging, ni ne zan je in raba. Ban gane? So kuma lokacin fasting nakan samu support, wannan yaban bag of rice, wannan yaban oil. So nakan dafa kullum lokacin Ramadan 200 pieces, 300 pieces.
Kuma ki zo ki abincin gida?
Ni shi nake ci.
Oh, okay.
Duk abincin da na raba shi muke ci.
To ai yafi sauƙi.
Eh, duk abincin da na, because I'm very persistent about taste din. Abin da ba zan iya ci.
Ba wai
Aikin ga wasu ma ba za su iya cin abincin da suka dafa da sadaka ba gaskiya. Wasu za ki ga sun yi abincin sadaka daban, sun dafa nasu daban.
Shi yasa ai na tambaye ki.
The whole idea is let that street child have a taste of a good meal once in a while.
Sosai.
That is the whole idea. So ina dafa shi ne da kaina, kuma shi muke ci. Duk abin da na dafa shi muke ci a gidana. So haka dai na zo ina dafawa, kafin ki sani zan zo in yi ciwo. Akwai da na yi collapsing because ina yin haka su masa.
Ga azumi.
Eh, ina yin su masa, ina yin alale, ina so I'm always collapsing, especially during fasting, because zan je kasuwa, zan dawo, zan dafa.
Duk ke kaɗai?
So mama na ta zo ranan da aka sassa min drip, ta gani ta ce, "Ke ni ban gane ba, mene wannan ki dinga da kullum kina dafa abinci kullum, kina so ki kashe kanki, mene haka?"
Kina son ki kashe kanki.
Because ita ma she doesn't have the idea me NGO, like me myself, I didn't have the idea. Come to talk of her, I just love to do it. So tana ta Sai ta ce ki bari, ki bari. In zan dafa in ba nama, sai ki ga in dinga tunani, in ce ya saka ba mutum abinci ba nama? Because the whole idea is for the child to have a because
Na'am, Allah sarki.
Ta su ji daɗi.
akwai yaran da za su kai sati, wata ba su ci nama ba.
Wallahi akwai wanda ma za a iya shekara.
So sai in dinga damun ce mata, sai ta ce a'a, ki zuba, ki daka mama na ki ce ki daka crayfish ki zuba, zai yi daɗi. San ce ni kawai ina son nama kawai." Sai ki gani from nowhere, especially my Facebook, sai ga from nowhere wani zai chatting ina, "Please, I want to help."
Allah sarki.
Several times. Wani lokaci ki gan har bacci zan kasa yi da daddare, zan dinga tunanin me za mu ci gobe, me za mu dafa gobe, ba ni da kuɗi, ba ni da wannan.
Allah sarki. Allah sarki.
Sai ki gani, especially during Ramadan, akwai ran da wannan abin ya same ni, ce wannan humanitarian work zan yi shi har sai na mutu, because za ka dinga ganin miracles din ne, because na kwanta da daddare, na kai ƙarfe 2 na dare ina tunani ba ko shinkafa ko ɗaya ba ni da shi da zan dafa, kuma ba na son yi missing, because lokacin ina yi every day.
Sarki.
Yanzu dai nake yi.
Gashi suna da sun riga sun sa wannan a kanki, they are dependent on you.
Yes, sun expecting, yes. So ina ta ce me za mu ci, na kai 2 a.m. ina ta tunani kawai, sai bacci ya ɗauke ni. Wallahi na tashi da safe, wani ya ce send account number, kuma is a Christian, ba ma musulmi ba.
Allah sarki. Allah sarki.
So those things keep telling me you can't stop. So wani lokaci is difficult, wani lokaci is tough, wani lokaci akwai, yes, wani lokaci akwai gajiya, amma because of the things da nake gani, zan zauna ina tunani, kafin ki sani that problem is solved.
Dama komai akwai challenge.
Na'am.
So it makes me believe that Allah na so in ci gaba a wannan direction.
Allah shi yake buɗe hanyar, sai sa yake ta buɗe miki hanya.
Yes.
To zuwa yanzu a ƙungiyar kin samu ma'aikata ne, kina da ma'aikatan da suke taya ki yin abubuwa ne kamar ɓangaren girki, ɓangaren rabon ma in kun je da dai sauransu?
Eh. Gradually, just like yadda na faɗa, da na fara ina yi ne ni kaɗai, in je kasuwa ni kaɗai. Haka dai wata yarinyar neighbor ɗinmu sai ta fara joining ɗina. Ita ma she's one of my staff that is very very passionate because Eh, yanzu haka she has been with me because she was just a neighbor, amma sai ta zo ta taimake ni
Yanzu haka?
Ta zo ta raka ki, eh.
packaging, ta taimake ni, sai mu tafi muna ta yi mu biyu mu biyu. Kafin ki sani mamanta ma ta joining ɗinmu, muka fara mu uku mu uku. Kafin ki sani mutane suka fara admiring, like suka fara, "I want to join Hina, I want to join Hina." Yanzu ina da volunteers da sun kai 12 da suna yi.
Na'am.
It's not like I pay them, amma I hope that one day za mu ga. I keep telling them wannan abin da muke yi fa, I want you people ku yi shi yanda nake yi, because ina yin shi without expectation, ina yin shi without way interest or gain.
Na'am. Na'am. Kawai ki samu lada gurin Allah.
So yes, kawai I'm just doing it between me and God. Na ce in kuna yi, kar ku dinga gan kamar kuna min ne, kuna ma kanku ne. Duk abu Allah na ganin zuciyanku. Duk abin da kuna yi kuna ma kanku ne, kuma ladan zai je muku ne, ba ni ne zai je ma ba.
Gaskiya ne.
Na'am.
So ku sa zuciyanku ku yi wannan abin, akwai lada, akwai cin gaba, akwai buɗi, yana buɗe hanyoyi da yawa.
Na'am. Na'am.
So nakan gaya musu. So ina da volunteers da suka kai 12. Akwai mutane ma da suke so su join, suna damuna, suna so su join, amma ni kuma ko volunteers din in su zo sai ki gan sai na ba su kuɗin mota because I'm feeling I'm not satisfied, ba na ba su.
Na'am.
Dole ne.
Amma lokacin da ni na yi volunteer ba na jiran kuɗin mota, amma kin san individual difference.
Kuɗin.
Dama.
Na'am.
So in ban ba su ba, maybe it will make them feel weak and all that.
Weak, na'am.
So I try as much as I can, ko da wannan ne san ce ga kuɗin motan ku, ku samu ku koma
Na'am. Ki ɗan yi supporting ɗinsu. Na'am.
Yanda da
gida.
Na'am, ina ga Adama ya ɗan kamata mu je kamar hutu, mun ɗan samu matsalar na'ura.
kike Na'am.
Idan mun da shirin wato zai ɗora. Masu kallon mu, da fatan za a gafarce mu, za mu je wato sakamakon matsalar na'ura idan mun dawo. To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa cikin shirin mata, inda wato yanzu mun shigo rukuni na ƙarshe, wanda a ƙarshen rukunin ne kuma za mu naɗe tabarman shirin. Da fatan za ku ci biyo mu a cikin shirin. Barkanmu da dawowa Adama, barkanmu da
Yawa.
Barka Dr.
dawowa.
Hadiza, kuna da ofis ne?
Yawa.
Saboda kin ga yanzu yadda muke shirin nan, wasu za su so su je ko kuma a su nemi ina ofis ɗin.
Eh, muna da Hina Gana Foundation na da komai.
Na'am.
Muna da CAC ɗinmu, muna da EFCC ɗinmu, muna da account numbers ɗinmu, muna da dollar, muna da euro, muna da everything is always out there.
Na'am. Na'am.
Muna da website ɗinmu. In ka je ka type ma Hadiza Gana Muhammad a Google, za ka ga everything. Muna da office, physical office a Area 11 Gimbiya Street.
Na'am.
Na'am.
Amma presently this year insha Allah za mu move into central area. Muna nan muna kan shirye-shirye so
Na'am.
Na'am.
da mu move into central area inda ƙofar mu na nan buɗe to everybody.
Su kuma
Yes.
Na'am.
social media handle ɗin ki fa?
Yeah, muna da social media handle Hina Gana Foundation, then my personal page, because ina using personal page ina to promote abin da nake yi tunda ina da followers da yawa. So muna da Hadiza G Muhammad a Facebook, because zaki ga everything about my work, about me and everything. Then Hina 22 Gana a Instagram, then Hina Gana Foundation a Instagram, then the website www.hinaganafoundation.com.
No.
So all those things are like.
Na'am. Na'am, to wato kasancewa duk rayuwa, in duk abin da mutum ya fara ko yake yi na rayuwa ko menene, akwai ƙalubale, akwai kuma nasara, that is wato challenges da kuma success ɗin da mutum ya samu. So far yanzu menene babban kalubalen ki, babban challenge ɗinki da kike face, wanda kike jin cewa kina son Allah ya kawo mafita a wannan challenge ɗin saboda yana damun ki?
Okay, babban challenges ina shine in son raina ne, I would like to do more. I would like a cewa yau muna Kano, muna Kaduna, muna Sokoto, muna Niger, muna Kogi, a ce muna da staffs a different zones da at least su ma suna wannan aikin da muke. So we are seeking for support and sponsorship. We are open genuine support and sponsorship, ba wanda za a ce in kai na miki haka zaki haka ko kuwa in na miki haka za ka yi haka. So we are open to that so that we should do more, mu taba mutane. Kamar yanzu wannan April 25 da za mu yi fourth edition din Birth a Child, I intend to do 400, that is 200 mata masu ciki, 200 widows.
Na'am.
Kin ga mun samu support is something we can do for 500 and it's going to go a long way.
Sosai.
Na'am.
So that is the basic thing. And kuma we need a van, like na yes, van na kwashe abinci, because mostly ina using mota na ne.
Mota kenan.
Kuma mun je har yanzu muna dafa abinci, ko yanzu da Ramadan na zuwa ma muna dafawa.
A okay, har yanzu kuna dafa abincin? Okay. Kuna shirye-shirye?
Eh, muna ko har yanzu muna
Na'am.
Mm.
dafawa har yanzu.
Mm.
Ai wannan ba za a stopping ba, because the whole idea kawai wannan yaro ya samu ya ci abinci mai kyau once in a while.
Mm.
And kuma yanzu ina neman ma in canja su chefs ina, because ina so abincin should be top notch.
Mm.
Na'am.
Mm.
Yanda ko akwai sometimes sai ki ga wani ya ce ina son testing abincin ku.
Eh, mu ma a ina kuke sai mu je mu ɗan yi testing.
Na'am.
Wani lokaci za ki ga wani zai ce, "Please, I want to test this because in suna gani da
Na'am.
Mm.
naman da everything ce they want to." I will send it to them and they're like, "Ah, this is nice."
Na'am.
Like
Mm.
Na'am, masha Allah.
ba wai kina dafawa ba ne, kina dafa tasty meal.
Na'am.
Mm.
So we are just praying and hope za mu yi.
Na'am.
Ramadan is coming, zan rarraba muku.
Mm. To shi kenan.
Na'am, to masha Allah, muna nan muna jira. To zuwa yanzu menene wannan ƙungiyar ta yi miki ko ta baki, ko wani irin abu ne kika taɓa yi a cikin ƙungiyar wanda har yau in kika tuna shi kina farin ciki, kina jin daɗi, kina jin alfaharin cewa ke ce kika yi wannan abun?
Kungiyan ta min a lot. Ta bani a lot.
Na'am.
Like balle Birth a Child.
Na'am.
Lokacin da na gan program din a mafarki da na fara, ran da na yi program ɗin nan ina da 110,000 a account ɗina. Sai na ba mama na ATM, na ce je ki cire duka. Sai ta ce me yasa, me zaki da shi? Na ce akwai mutanen da condition ɗinsu a hall will be critical, so sai mu supporting. Ta ce "Ah, abubuwan da kika yi bai isa ba." Na ce je ki cire. Haka ta je ta cire, sai na ce ta riƙe. So da aka gama program din sake gan just like I that was the first edition.
Wani lokaci kenan tana raka ki kenan.
Okay,
Eh,
Na'am.
program ɗin da kuka fara yi kenan.
yes, that's the
Na'am.
Mm.
first edition na mata masu ciki.
Mm.
So da aka yi haka sai ki ga mutane suna zuwa su same ni, akwai wani mata yi cikin mutumin ya abandoning haka ne, zan ce ba ta 10,000 ba ta 5,000, haka haka. Muka gama dai muka were left with 25,000, sai na raba ma volunteers ina saboda up and down da suka yi da stress da na stressing ɗinsu. So sai rage I think 10,000 naira, sai muka bar hall ɗin. Na bar hall ɗin da 10,000, amma kuma na siya first car ɗina after 24 hours.
Masha Allah,
Masha Allah.
So mutane suka gani da mota, mutanen da ba su sani ba za
masha Allah.
Na'am.
Mm.
su gan kamar ka samu kuɗi ne ka
Yau ni ma tambayan
Mm.
siya mota.
da zan miki kenan in ce to
Mm.
Amma kuma ba ma samu ba, ba ma samu kowane kuɗi ba.
kuɗin da kika samu ne kika saya mota da shi ko kuma a wata hanya? Na'am.
I fully single-handedly did that program.
Na'am.
Mm. Ke kaɗai kika yi shi
Ni kaɗai, yes, ba wai na
Na'am.
ba tare da taimakon kowa
samu support ba.
Na'am.
So that, I'm explaining it because na kashe kuɗin da nake da shi har to the last for the sake of that program.
ba.
Amma kuma as God will have it, I bought my first car after 24 hours. Mun gama program din Friday, aka kawo motan on Monday, because wani ya gani ina ta posting speech ina program din, because in muna program din ba wai kawai za mu yi program din ba ne, muna kawo nurse Experienced nurse, ta musu magana, ta gaya musu little little things that they can eat
Na'am. Da ya kamata su yi.
Mm.
within, kasu ce wai sai suna da kuɗi, little little things that they can eat that is still okay for the baby.
Mm. Mm.
Na'am.
Sannan apart from that, su widows din muna rawa, irin just program just to
Mm. Mm.
Na'am.
make them forget their pains and all that. So wani ya gani sai ya ce min, "I want you to send me your personal account number." So sai ya aika min 1 million.
Mm.
Da ya aika min 1 million, sai na ce ma mama, sai ya ce wai, "Use it for yourself."
Na sarki.
Ke ya ba kyauta.
Eh, sai na ce, "Wow."
Mm.
Kuma this is somebody da bai ma taɓa mun magana ba. Kawai ban san a Facebook friend kawai.
Baki san shi ba ma? Eh.
Ashe that means, shi yasa na ce mutane suna kallo. They
Mm.
Suna kallo, na'am.
are watching.
Eh.
So akwai mutane da suna bina for more than 10 years, sun san abin da nake yi.
Mm.
So da ya bani, sai na ce ma mama na, kin ga abin da ya faru, ba na son kashe kuɗin nan, ina so in yi abu mai mutunci da shi. Shine sai ta ce, "Why not ki siya mota?"
Lokacin a wani shekara ne?
26, no, 2021 ko 2022 ne.
Mm. Mm.
Sai ta ce ki siya mota. Sai na ce to shikenan, tunda ni ma ina aiki ina, yes.
Kina buƙatar mota.
So sai na ce to, kuma na ce motan zai taimake ni ina kwashe wannan.
Sosai.
So man ɗina lokacin sai ce to ni ma zan ƙara miki. Sai ni kuma na je, muna da ƙungiya inda ana cire mana kuɗi daga salary, so za ki iya requesting a baki wannan.
A baki kuɗi, na'am.
So sai na sake karɓa 1 million. Haka dai na haɗa 3 million, sai na biya, aka kawo mota.
Sai kika siya mota.
Sai gashi an kawo mota, ina ta tsalle, ina
Na'am.
Dole.
Masha Allah.
ta tsalle, ina ta ihu.
Na'am.
So I think it's a turning point because ya canja everything about my life.
Mm. Mm. Dole.
Like
Har yau in kika tuna kina jin daɗi
har yau na tuna, yes.
Mm.
sakamakon wannan abin da kika yi, baki yi tunanin cewa kuɗin da ya rage miki kenan ba kika yi amfani da shi, to sai kuma
Mm.
Yes.
Allah ya da miki da shi ta hanyar da ma baki yi tsammani ba.
She in triple. Yes.
To wani abu ne tunda kika fara wannan NGO din wanda ya dan sosa miki zuciya?
Na'am.
Ina nufin wani kaman za ki ga kin tausaya wani irin situation ɗin da kika same shi na yana buƙatar taimako, wani abu ne haka ya sosa miki zuciya kika ji ya tsaya miki a rai?
I think in aspect of mutanen da nake taimakawa ne, in na taimaka ma mutum bana kallon baya.
Mm. Mm.
Na'am.
Balle ma in gan ko ka yi wani abu ko baka yi ba.
Mm.
Some of the kisan mutane, some of them are funny. Wani ma zaki gan ba widow ba ne zai ce shi widow and all that, amma bana kallon
Wallahi. Mm.
Na'am.
baya tunda kai ne ka sa kanka a wannan position is left for you.
Na'am.
So amma abin da kawai dai sometimes sai kiga ya taba ni, in na gan staffs ina sun yi abin da I was not expecting, because ina so it should be da ko ina nan ko bana nan, tunda kuna ganyen da nake yi, ku je duk inda ƙarfin ku zai tsaya ku yi wannan abun.
Ku yi.
So it makes me feel proud and all that.
Mm. Mm.
So amma bana damu, bana kallon ba. In na yi kawai na yi ne kawai.
Mm. Mm.
Ka cuce ni, baka cuce ni ba, I don't really
Mm.
Na'am.
look at that. So
Na'am. To zuwa yanzu wani kira kike yi ma wato matasa irinki wanda ya kasance kin fara tun ma baki gama sanin wace ce ke ba kika fara wani abu, wani kira kike ma wa'inda suke da ɗan ma abu a hannunsu amma ba su miƙa hannun kuma gashi suna da abu, wani irin kira kike musu?
ba masu kuɗi ba ne ke bayarwa,
Na'am.
Mm.
kuma ba sai kana da kuɗi ba ne zaka bayar.
Na'am.
Gaskiya ne.
In zaka iya taɓa rayuwar mutum ɗaya, ba mutum ɗaya ka taɓa ba fa, because wannan mutum baban wani ne ko maman wani ne, ka taɓa generation ne, ka canja rayuwar mutum ɗaya ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Sosai.
So ba za ka ce sai ka samu. Mistake da wasu suke yi, za su ce sai sun samu. Kin ga yanzu wannan program da za mu yi April, wallahi tallahi ko naira babu a account ɗin Hina Gana, amma insha Allah na san za a yi.
Mm.
Kin
Mm.
Kina da wannan yaƙinin?
gane? Yes, kuma za a yi, insha Allah za a yi. So ba sai ka tara kuɗi ba ne za ka yi, ba sai kana da shi ba ne za ka yi, because wasu suna da shi ba za su yi ba. Amma abin da nake so mutane su gane shine cewa in ka bayar yana dawowa. Duk abin da ka bayar yana dawowa.
Tabbas. Tabbas.
Ko naira 5 ne kake da shi, ka gan wani na nema, because soyayyan juna, kaka ce because yanzu society din kowa is facing it, kowa na da challenge, kowa na da problem.
Na'am.
Amma kan mu ce wai saboda muna da problem ba za mu taimaka ma.
Na'am.
Akwai mutanen in kana gan kamar you are in a bad situation, akwai mutanen da their own is worse more than naka.
Mm. Gaskiya ne.
So the little you can do, abun dan small that you can do, do it. Ka taɓa rayuwar mutum ɗaya, ka taɓa rayuwar generation.
Mm.
You never can tell inda wannan abun zai take ɗinka.
Gaskiya ne.
A kuma whatever da ka bayar, ko da one cup of beans ne ka gani, one cup of rice ne ka bayar, believe me, zai dawo, zai dawo.
Mm.
So kuma abin da zai sa muna ba da wannan abin tausayi. So Humanitarian work na ƙara tausayi da imani, because in ka tafi field ka gan abubuwan da mutane suke facing, ka gan abubuwan da ke faruwa, zaka ce ma kanka ka gode.
Na'am. Za ka ga abubuwa daban-daban. Mm.
So I encourage each and every one of us, ba sai ma kana da NGO, just like I said, ba wai ina da NGO ba ne lokacin da na fara.
Mm.
Show kindness, show support.
Gaskiya.
Little you can do, you do. You don't have to have much. You can listen to my story.
Na'am.
Ina ɗauka abincin da iyayena suka bani, ina rabawa without knowing that I'm doing it.
Baki. Mm.
So if I can do it, you can do it. So
Gaskiya ne.
Na'am.
that is all.
Na'am, to wani kira a taƙaice kike yi ma gwamnati ganin cewa ƙungiyoyi ire-iren naku, musamman waɗanda suka sa zuciyarsu, suka sa ƙarfinsu, suka sa duk wani abu nasu suke taimaka wa mutane, wani irin kira kike musu, kasancewar ki wanda kika san irin matsalolin da ake fuskanta, wani lokaci sai ka ji ma kaman ka fasa? Wani kira kike ma gwamnati wajen ganin ta supporting, ta tallafa ma irin waɗannan ƙungiyoyin?
Kiran da nake ma gwamnati shine a sa ido, a yi bincike.
Mm.
Ba wai kawai an gan wannan na yi NGO kawai a ce wai eh, gashi je ka yi ba.
Mm.
Me kai, wani impact ka yi, a duba a gani evidence.
Mm.
Kamar ni yanzu in kin duba aiki na, akwai lokacin da ba ma sa uniform, that is lokacin da muka fara, this is like 12 13 years ago.
Mm.
Akwai lokacin da muka zo muka fara sa just normal uniform, akwai lokacin, so zaka gan progress, zaka gan wai eh, wannan mutanen from a step from a step suka fara.
Mm. Da gaske suke, na'am.
Not that kawai duk wanda ya zo ya ce yana da NGO zaka ɗauka kuɗi zaka bashi, because that is what is affecting us.
Mm.
Mutanen da suna nan passionate da suna so su yi wannan abun ba sa samun support, amma mutanen da suna so su yi wannan zaki ga za su packaging din shi yanda in ka gani zaka ce wannan mutane.
Ba a samun support sai waɗanda suke yin shi na personal wato. Mm.
So a sa ido, a yi bincike, a yi investigating, a using mutanen da are passionate, mutanen da eh, ana ji ana gani taimakon nan ne suke so su
Na'am.
Suke yi sosai.
yi, a using ɗinsu to reach out to the masses, to reach out to the people, to change rayuwa.
Gaskiya, gaskiya. Ba irin wanda suke gina kansu ba.
So yes.
Mm.
So I investigation, you check, you ask question. Kamar ni yanzu ko ka tafi through Facebook ina, akwai mutane da they have been following me for 14 years, 15 years, they know my story. Kamar su editors ina, board members ina are people that I picked da suka san story ina, and without me they can tell you everything about Hina Gana Foundation.
Na'am.
So a yi bincike, a in za a taimaka a je grassroots, because za ka iya yanzu ka ɗau gwamnati su ce okay, ga kuɗin nan a yi wannan abin, kuma ba za a yi abin nan da aka ce za a yi ba.
Sosai, sosai.
Ko kuwa za a ce ka yi wannan abin ma 100 people za je su ma mutane 10 ma su tara mutane 100 su yi hoto kuma su ce wai sun yi.
Na'am.
Sun yi.
Na'am.
So investigation is very important, kuma a sa ido ga mutanen da they are really passionate, suna kallon grassroots, suna yin wannan abu. So that's what I can say to the government.
Mm. Na'am, to muna godiya sosai wato Dr. Hadiza Gana Muhammad, muna godiya sosai da wannan gudunmuwa naki, da fatan wani lokaci mu ma za mu je in kina ɗaya daga cikin taron nan don mu je mu hasko wa masu kallon su ga irin
Yeah. Yeah. The program. Yeah. Yes.
Insha Allah.
Yeah.
Abin da kike yi.
abubuwan da kike yi. Na'am, muna godiya sosai.
Yes, insha Allah. Yawa.
Adama, ina ga a daidai ne ya kamata mu naɗe tabarman shirin baki ɗaya,
Na'am.
Yeah.
kasancewa lokaci ya riga ya harare mu.
Na'am.
To masu kallon mu, fatan kun bibiye mu tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, kun ga yadda shirin ya kasance tare da Dr. Hadiza Gana Muhammad, wato wacce ta samar ko kuma ce shugaban ƙungiyar Hina Gana Foundation, ƙungiyar wadda ke ba da agaji wato ga al'umma ana da suke birnin tarayya da kuma kewaye. Inda adinin za mu dasa aya a madadin ni Fa'iza Yakubu Ali da kuma abokiyar aiki
Adama Garba Kaura.
a madadin wato shugaban sashen Hausa Umar M Gombe da kuma wato Mr. Suleiman da kuma Favour da suka sada mu da ku, da ke cewa mu kasance lafiya. Allah ya sada mu da alkhairinsa, amin summa amin, bisalam.
Mm.